Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa Abu Islam.
Akramakallah. Akramakallah, mun yi tafiye-tafiye, Alhamdulillah.
Gaskiya ne. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Kuma mun ga abubuwa daban-daban.
Gaskiya ne, gaskiya.
Akramakallah, wani irin nasiha za mu ko wani irin darasi za a bamu a cikin tafiye-tafiye akan?
Alhamdulillah, wato Abu Islam, ni kullum abin da nake faɗa kuma na yarda da shi shine, wato bayan abin da na karanta na ilimi da darussan da na ɗauka game da rayuwa a harkar ilimi da kuma abubuwan da tun tasowarmu iyaye suke faɗa mana, suke mana nasiha game da rayuwa, da dattawa da malamanmu, irin abun da suke tsinkayar da mu da shi a rayuwa. Wato babu wani abu da yake ban darussa masu ƙarfi a rayuwata irin tafiye-tafiye. Tabbas abin da ake cewa tafiya mabuɗin ilimi, tafiya mabuɗin ilimi ne. Ya wurare da yawa cikin Alkur'ani Allah zaka ga yana ambaton "Qul siru fil ardi fanzuru kaifa ba da al khalq." Ku yi tafiya a bayan ƙasa ku ga yadda Allah ya fari halitta, ma'ana yadda tsarin halittu yake. So tabbas cikin al'amarin tafiye-tafiye akwai izina da darussa masu yawan gaske. A tafiya ne za ka ga idan kana ganin kai wani ne, sai ka isa inda kai ba kowa ba ne. Idan kana ganin kai ba kowa ba ne, sai ka isa inda kai wani ne. Wadda kake ganinsa wani ne, sai a isa inda shi ba kowa ba ne. Abin da kake ganin ba zai yiwu ba, sai ka isa inda abun zai yiwu. Abin da kake ganin kuma zai yiwu a sauƙi, sai ka je ka haɗu da wajen da ba zai yiwu ba. So irin waɗannan abubuwa, haɗuwa da al'umma daban-daban, haɗuwa da jinsi daban-daban, yanayin rayuwa daban-daban, tabbas yana da ba da ilimi da izina da duk wanda ya samu kansa a cikin irin waɗannan yanayi na tafiye-tafiye. Abinda muke fata, abubuwan da muke gani na ayoyin Allah da kuma izina da darussa a irin waɗannan tafiye-tafiye, Allah ya sa su amfani mu duniya da lahira. Allah ya sa kuma su zama mana ilimi da zai ba mu gogewa a rayuwa wajen fahimtar rayuwan da kuma wayar da kan al'umma game da abin da ya shafi rayuwa. Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da
Amin, likitan zuciya, barakallahu fi. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa Abu Islam.
Akramakallah. Akramakallah, mun yi tafiye-tafiye, Alhamdulillah.
Gaskiya ne. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Kuma mun ga abubuwa daban-daban.
Gaskiya ne, gaskiya.
Akramakallah, wani irin nasiha za mu ko wani irin darasi za a bamu a cikin tafiye-tafiye akan?
Alhamdulillah, wato Abu Islam, ni kullum abin da nake faɗa kuma na yarda da shi shine, wato bayan abin da na karanta na ilimi da darussan da na ɗauka game da rayuwa a harkar ilimi da kuma abubuwan da tun tasowarmu iyaye suke faɗa mana, suke mana nasiha game da rayuwa, da dattawa da malamanmu, irin abun da suke tsinkayar da mu da shi a rayuwa. Wato babu wani abu da yake ban darussa masu ƙarfi a rayuwata irin tafiye-tafiye. Tabbas abin da ake cewa tafiya mabuɗin ilimi, tafiya mabuɗin ilimi ne. Ya wurare da yawa cikin Alkur'ani Allah zaka ga yana ambaton "Qul siru fil ardi fanzuru kaifa ba da al khalq." Ku yi tafiya a bayan ƙasa ku ga yadda Allah ya fari halitta, ma'ana yadda tsarin halittu yake. So tabbas cikin al'amarin tafiye-tafiye akwai izina da darussa masu yawan gaske. A tafiya ne za ka ga idan kana ganin kai wani ne, sai ka isa inda kai ba kowa ba ne. Idan kana ganin kai ba kowa ba ne, sai ka isa inda kai wani ne. Wadda kake ganinsa wani ne, sai a isa inda shi ba kowa ba ne. Abin da kake ganin ba zai yiwu ba, sai ka isa inda abun zai yiwu. Abin da kake ganin kuma zai yiwu a sauƙi, sai ka je ka haɗu da wajen da ba zai yiwu ba. So irin waɗannan abubuwa, haɗuwa da al'umma daban-daban, haɗuwa da jinsi daban-daban, yanayin rayuwa daban-daban, tabbas yana da ba da ilimi da izina da duk wanda ya samu kansa a cikin irin waɗannan yanayi na tafiye-tafiye. Abinda muke fata, abubuwan da muke gani na ayoyin Allah da kuma izina da darussa a irin waɗannan tafiye-tafiye, Allah ya sa su amfani mu duniya da lahira. Allah ya sa kuma su zama mana ilimi da zai ba mu gogewa a rayuwa wajen fahimtar rayuwan da kuma wayar da kan al'umma game da abin da ya shafi rayuwa. Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da
Amin, likitan zuciya, barakallahu fi.